Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hattara, hattara, hattara. Wannan matsala ta Malam Abdul Jabbar da take wakana a yanzu haka ta ɗumama ta zafafa. Mun yi ishara kan lamarin tsaro, amma kamar masu mulki ba ruwansu da abin da ya shafi tsaro. Matsalar da za ta haifar da babban matsalar tsaro da rashin kwanciyar hankali da tayar da hankali baki ɗaya. Don haka muke kira ga dukkan al'umma, tun daga kan hukuma, malamai, masu faɗa aji, masana, mabiya, cewa a kula sosai da wannan matsala, kada ta kai ga rashin tsaro ga kowanne daga cikin ɗaiɗaikun ɓangarorin wannan al'umma. Na yi rubutu takaitacce game da wannan matsala a shekarar 2021 Oktoba, 7 ga wannan wata na Oktoba. Na yi ishara kan asalin matsala ɗin da dalilinta, cewa wannan matsala ce da asalinta ya taso ne daga abin da yake faruwa na abin da wasu maƙiya musulunci suke yi domin karkatar da musulmi, kuma musulman suna gamsuwa a wayancan ƙasashe daban-daban, har ma ya zamanto suna barin addini su koma wasu addinai daban-daban. Ko matsala ta haifar da yawaitar ilhadi, wato ƙyamatar addini da kuma musun samuwar Ubangiji. Amma me ya haifar da ita? Abin da ya haifar da ita shine abin da yake a cikin turas ɗin musulmi, littattafan musulmi. Me ya haifar da abin da yake cikin littattafan musulmi na ruwayoyi wayanda suke wasu sun saɓa wa hankali, wasu sun saɓa wa sifofin Ubangiji, sun mai da shi tamkar mutum, wasu sun keta hurumin Manzon Allah, sun mai da shi mafi ƙarancin daraja, sun ƙasƙantar da shi, sun maci mutuncinsa. To, me haifar da wannan shi kuma? Abin da haifar da shi shine ƙona hadisan Manzon Allah da kuma hana rubuta su. Wannan ƙona hadisan Manzon Allah yana da dalili da sababi shi ma daga wanda suka yi wannan. Amma tun da manya ne a wajen musulmi, idan ka faɗi dalilin da ya sa suka ƙona hadisan Manzon Allah, suka hana rubuta su, to sai jijiyar wuya ta tashi a matsayin ka zagi sahabi. Shi yasa ma na taɓa tambayar wani, me hukuncin wanda ya ƙona hadisan Manzon Allah ya hana ruwaito su? Me har yanzu duniyar musulmi bata ba mu wannan amsar ba? Ku ba mu amsa. Don me aka ƙona hadisan Manzon Allah? Don me yasa aka hana ruwaito su? Ibn Qutayba ya yi ƙoƙari ya kare, amma ya kasa. Saboda wanda ya ƙona ɗin ya kwatanta su da labaru da kissoshi na littattafan da suke cikin Ahlul Kitabi, wanda ake rawaitowa cikin abin nan da suke kiransu mashnat, ka mashnat Ahlul Kitabi, kamar yadda shi wanda ya ƙona ya faɗa da dukkan wanda suka tattara suka ƙona. To wannan ya sa an hana, an rasa turas ɗin musulmi. Sai zamanto bayan shekara 100 an zo an ce a rubuta. Lokacin da za a rubuta, siyasosi sun shiga, aƙidu daban-daban sun faru. Sannan kuma in za a rubuta, sarakuna dole sai sun yadda wannan rubutun ya zamanto ya yi daidai da abin da suke so. A ciki sarakunan Bani Umayya sun shahara da ƙin Bani Hashim, ko Manzon Allah suna ganin shi a matsayin ɗan Bani Hashim. Da yawansu suna ganin shi kawai ɗan ƙabila ne ta Bani Hashim. Don haka dole a yi ƙwange a rubuta abin da yake cin mutuncin Manzon Allah a ciki. To wannan abu da ya faru sai zamanto wasu sun ɗauki raddi. Wanda suka yi raddi kan wannan za mu ga malaman Shi'a ne.
Malaman Shi'a suka yi raddi da uslubi. Ɗaya daga cikin littattafai shahararru a wannan zamani ga shi nan, As-Sahih min Siratin Nabil Azam, mutum ya duba ya ga raddi. Wannan uslubi na raddi mai kyau ya zo daga malaman Shi'a a tarihi, saboda malaman Shi'a su ne suka shagaltu da kare Annabi, da kare Ahlul Baiti, da bin tafarkinsu. Ba mu da wata hanya idan muna so mu gyara zai yiwu, amma hanyar ce musulmi ba a shirye suke su bi ba, shine Kur'ani da Ahlul Bait. Kuma yannan Ahlul Bait manzon Allah ya faɗe su, ya gaya wa mutane halifofinsa 12 ne, ya maimaita, ya faɗi sunansu, amma ba abin da yake baƙanta ran duniyar musulmi irin a kawo sunayensu. Kowa yana kewaye-kewaye, kuma su ne Ahlul Bait. A zamaninsa akwai guda huɗu da ya lulluɓe bargo tare su, ya ce haula Ahlul Baiti. Sai shaiɗana shaiɗanun musulmi wayanda suke jahilan musulmi da aka riƙa malamai suka zo suka yi neman karkatar da kalma ɗin, dole sai ta haɗa da mata da kuyangi da ma idan Ahlul Baiti ne a luga har ɗan aikin gida Ahlul Baiti ne. Ba mu da hanya sai bin wasiyan manzo. To duniyar musulmi da take raddi kan wannan abin da aka jingina wa musulmi, sai zamanto in za ka yi raddi ɗin sai ka taɓa wasu sahabbai, sai ka taɓa wasu littattafai da ake ganin su masu tsarki, sai ka taɓa miyagun aƙidu da aka assasa, wanda irin su Ka'abul Ahbar da ire-iren suka assasa a cikin musulmi bayan halifofi sun ba su damar fatawa alhali ba san musulunci ba. Sannan idan ka ce haka, to mai raddi zai maka raddi, mai kishin abin da yake gani littattafan musulmi ko aƙidan musulmi ko sahabbai da aka assasa, sai zamanto zai maka raddi mai tsanani. Ba ruwansa da ƙimar annabi, shi dai kare wannan littafin ko wannan sahabin ko wannan aƙidar. Kai, hatta da wanda manzon Allah ya hana shi cutar da maƙocinsa ya ci gaba da cutarwa. Manzon Allah ya kira shi ce ka daina shiga gidan wani, ya ce sai ya shiga don ya ɗebo dabinansa da yake zuba gidan. Manzon Allah ya ce to ka bani wannan reshen in bashi, ya ce baya ba zai bayar ba. Ya ce ka sayar min, ya ce ba na sayarwa ba ne. Manzon Allah ya ce ka bani in baka wani aljanna, ya ce ba na so. Har wannan radiyallahu anhu arda. Irin yanda ya cutar da manzon Allah, amma radiyallahu arda. Kuma ya rawaito abubuwa na ƙin Ali iri-iri. Kamin nan nasu man yujibu qawluhu fil hayatid dunya wa yashhadu ala ma fi qalbihi wa aladul khisam. Yace ta sauka kan Ali. Mu'awiya ya jefo masa kuɗi mai yawa akan ruwayoyi daban-daban. To har irin wannan. To idan ka ce za ka yi gyara, to musulmi tun da ƙwaƙwalansu an yi su ne akan wasu fomuloli wanda Allah da manzo ba su yadda da su ba, za su yi maka ca, za su yi maka makirci. Uslubin da malaman Shi'a suka bi yana da kyau sosai. Gashi nan a cikin littattafai sun yi raddi raddi da harshe mai sauƙi sosai. Duniyar musulmi ta ƙirƙiro tsarin sanadi wajen tace ruwaya sahihiya. Alhali manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da alayensa sun zo da tsarin matani ne domin tace ruwaya. Wani yana daga cikin ainihin fitina babba da musiba babba da tarko mai girma da duniyar musulmi suka faɗa, kuma wannan siyasa ce ta haifar da shi. Wannan yana daga cikin lamurra masu ɗaci sosai a cikin zukata. Idan mun duba za mu ga cewa babban matsalar tana ɓangaren mafhum, bahasi ne na mafhum. Duk jimla shartiyya tana da mantuk, tana da mafhum. Ba ma jimla shartiyya ba, jimlar gaya, jimlar istisna, jimlar wasf, jimlar laƙab da sauran jimloli daban-daban da muke bahasi a ilimin usul. Wasu suna bahasi suna kiransu daban-daban, ko a kira su mantuk da mafhum, ko a kira mantuk fahwal khitab, wayancan kuma mafhum a kira shi dalilul khitab. Yana iya zama mafhum aulawiyya ko Mafhumul mukhalafa. Wannan shine bahasosin da suke masu zafi sosai. Ya kamata ne a ce su masu binciken daga ɓangaren Malam Abdul Jabbar da ɓangaren malaman sun shiga bahasin usul, an koma bahasin mafhum domin a tabbatar da mafahim ya suke, me haddinsu, me iyakokinsu. Sai zamanto ana rigima ne kan nata'ij da juz'iyyat, duk gaba ɗaya sai suka shagaltu da wannan. Idan aka koma mafhum, bahasin mafahim, aka ƙarƙare shi, to shine cikin sauƙi za a zo a ƙarƙare wannan. Shin wanda ya magana da mafhum ya yi laifi? Yanzu idan na ce wane ƙazami ne, na ce da A je ka ce wa B wane ƙazami ne, ko kuma a'a, na ce da shi je ka ce wa B wane baya wanka, baya wanki. Sai A ya je ce wa B, ai na aiko shi wajen ka in gaya maka wane ƙazami ne. Ni ban yi amfani da kalmar ƙazami ba, amma na ce baya wanka, baya wanki. Shin wannan karɓaɓɓe ne a urful am, a bahasin mafahim? Talazum tsakanin jumla shart da jumlar mashrut da muke cewa ƙaid da muƙayyad, wayannan abubuwa guda biyu ya yake kasancewa? Duk da akwai ba bahasin usul muke ba, amma akwai sharuɗa na cewa dole ya zamanto akwai luzumi. Luzumin, in ji Sheikh Sadar, ba dole ba ne ya zama illi, ya isa ya zama juzu illa. Sannan kuma dole ya kasance akwai hisr, wadda muke cewa hasr, wanda in ba hasr shi ma akwai matsala. To akwai ƙarancin zurfafa tunani a cikin matsala ɗin da ya faru daga ɓangarorin da suke tattaunawa gaba ɗaya. Ya kamata su mai da ciwon asali ne tukun. Idan aka warware shi a asalin ilimi, sannan sai a zo a ɗabbaƙa shi a kan wayannan maganganu da ake tuhumar shi Malam Abdul Jabbar. Amma ba ruwan wani da wannan. Yadda muka yi da'awar cewa ya kamata mu shigo cikin matsalar domin warwarewa, ba mai kulawa da wannan, ba ruwan kowa. Ta ɓangarori daban-daban, ta ɓangaren hukuma ta riga ta shiga siyasa dumu-dumu a cikin lamarin, ta yadda zamanto kawai masu nema hukunci suke so ta yi, ba wai doka ba da ƙa'ida ake so a sanya, a'a, kawai a hukunta shi, shikenan. Wannan shine abin da wayancan ɓangarori suke nema. Ɓangaren hukuma bai iya jure wannan ɓangare bai ce a'a, ba ruwana, ku jingina abin ga malamai da kotu. A lokaci guda kuma har ila yau hukuma waɗanda ta ɗauka malamai wadatattu su ɓangare ne na rigima. Kamata a ɗauko malamai wanda suke ba ɓangare na rigima ba, ko Allah ƙalla wayanda suke suna da zurfin ilimi kan irin wannan abubuwa. Sai a mai da su, sai a mai da abin zuwa ga asali a tantance. Amma duk ba ruwan hukuma da wannan. Wala Allah ma ba ta itirafi da wayanda suke malamai ne saman wayannan masu hauragiya. Ba ruwan hukuma da su. Yawancin malamai a wajenta su ne wanda suke bayyana a YouTube da sauran media suna ta hayaniya. Yau suna rigima da waccan 'yar fim, yau suna rigima da waccan yarinyar ta 'yar TikTok, kullum magana su kenan. Akwai wanda ma ya rigima da yarinya yana ji, maimakon ya zama mai shiryar da ita, yana ji yana gani wasu ne mata barazana da rayuwa, ya yi shiru ya ƙyale. Kuma wannan yana so ya ce wai shi magajin annabi ne. Annabin da aka yi cewa yi adalci, aka ce bai adalci ba. Amsar da ya ba wannan sahabi nasu ce yayi, wa zai adalci in ban yi adalci ba, shikenan. Akwai wanda ma ya riƙe wuyansa ya shaƙa ya ce, ka yi umarni a bani dukiyar Allah da take gun manzon Allah fa. Wani ya shaƙe shi, sahabbai su taso, a wannan sahabin da ya shaƙe shi ya ce a'a, idan ya ce ku ƙyale, aka ba shi dukiya. Wannan shine manzon Allah. Amma malami yanzu ma yarinya za ta zage shi, sai ya ga ya hayaniya, sai ya cuno mata ɗalibansa, ba zai tsawata musu ba. Wallahi da yana kan tafarkin annabi da ya je har gida wajenta, ba ma ta zo wajenta ba, ya zauna da ita da familin ta, ya shiryar da su tafarkin Allah.